أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بحمد الله، na fara da Allah, da Allah za na kare Allah Allah. Salatina da babbar gaisuwa ta bisa ɗahe jakadan Allah Allah. Begen Muhammadu ya cika min zuciya, a cikinta ba sauran mahalli ko ɗaya. Wallahi garwashin biɗar sado da shi ya ƙona sassan zuciya wayoniya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidi wa sanadi wa mustanadi wa shafi'i wa qa'idi Abil Qasim al-Amini sayyidina Muhammad Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya izz al-arab, assalatu wassalamu alayka ya kashif al-kurab. Mai martaba Sarkin Kano, sahibu suwaibil maliki, al-amir al-gadamdam, al-doktor al-mu'azzam, al-khalifatul mukarram. Mai girma shugaban majalisar malamai Sheikh Malam Ibrahim Khalil, mai girma former kwamishina da hakiman mai martaba ga sunan, da Professor Usman Sani Abbas ga sunan, da Alu Kabara ga baki ɗaya, ‘ya'ya da jikoki da sauran mahalatta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asalin rubuta wannan littafi ya faro ne sama da shekara 10 baya, wanda jigo da ginshikinsa kuma ita ce tatacciyar ƙauna ga Maulana Amirul Jaishi. Ina iya kiyayewa bayan wafatin malam da shekaru kaɗan, lokacin ban kai shekara 15 ba, sai Allah ya sa ne wata ru'uya da Malam Kabara a inda yake makwancinsa. Na je ziyara a mafarkin, sai na ga Allah ya sa kabarin ya buɗe, Maulana Amirul Jaishi ya taso. Yana tasowa na gan shi a cikin koren kaya da ratsin fari. Shi yasa wannan littafi da za a kaddamar yau za a ga a bangonsa sai na ce a sa mun kore da fari. Abu na farko da na fara yi, na fara bibiya wanda suka rayu da malam, zuri'arsa da almajiransa da muridansa. Ina kiyayewa daga cikin inda na je, na nemi akwai Shehul Fati ya kai ni gurin Maulana Khalifa, na gabatar mai da ƙudurin zan yi rubutun, ya yi addu'a ya ɗan da Shehul Fatin kuma ya bani littattafai da yawa na Malam Kabara. Akwai Saida Zam'atu, ina jin ta mance na je na yi interview da ita akan tudu. Akwai Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara, akwai da yawa su Malam Bani Soran Ɗinki, su Dr. Yusuf Ali, Malam Ibrahim Khalil ma na je har gida na interview da shi, amma ina jin shi ma ya mance saboda tsawon shekarun. To haka na bibiyi mutane na tattara abin da zan tattara. Bayan nan sai na ƙara komawa littattafan Malam Kabara. Na karanta ya fi shafi 2000 na littattafan malam saboda ina so in matso abin da zan rubuta. Malam Askiya, Allah ya saka masa da alkhairi, ya buɗe min library center sa. Na samu kasa-kasai na Nasiriya da aka yi ta gudanarwa ƙarƙashin jagorancin Maulana Sidi Musa Fasiyuni. Duk kasa-kasan da na samu suna da tarin yawa, sai na saurare su, wasu na bidiyo, wasu na audio, haka na saurara na tattare abin da zan tattara. Na samu littattafai da yawa, projects da aka yi akan malam, akwai rubuce-rubucen su Dr. Shehu Kabara da su Professor Matabuli, haka haka akwai rubutun malam mai ashafa ma. Abubuwan suna da yawa da dinga tattare ma'lumat ɗin. Bayan na kammala rubuta littafin, sai zamana wani abu mara daɗi ya fara faruwa gidan Malam Kabara. Ni kuma tsakanina da Malam Kabara ƙauna ce ta haƙiƙa. Duk inda zan so na ga haɗin kai ba kamar a gidan shehin da na karanta na gani a bidiyo ya tattara al'ummar musulmai ya ce a zama kalma ɗaya ba. A lokacin aka ɗau littafin aka buga aka yaɗa, sai nake ji a raina kamar zai iya haifar da wani abu mara daɗi a cikin ahalin malam. Sai na ɗau littafin na je na ajiye shi, na haƙura da buga shi. A lokacin na samu wanda ya ce zai buga shi kyauta ma, na ce a ajiye saboda wata matsala da na. Bayan wani lokaci a shekarar da ta gabata, Sayyida Bahijja, Allah ya saka mata da alkhairi, a wannan aikin da na yi tana da aljanna za ta ba, ta yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Take cewa ya kamata a ɗauko littafin nan a fassara shi zuwa wasu a yaɗa wa al'umma. Da na zo na fassara littafin, na yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen in tattare cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, saboda malam ana munasabar shekara 30 da komawarsa ga rahamar Ubangiji. A lokacin sai ake ta cewa bai kamata a yi wannan aikin a buga shi a kai kasuwar Kurmi ba, ya kamata a tambara shi duniya ta san cewa an yi wani abu akan Malam Kabara. Me za a yi? Aka ce to kamata ya ƙaddamar da littafin, amma ba a rubuta don a ƙaddamar ba. A lokacin bayan shawara ta tabbatar da cewa ƙaddamarwa za a yi, na bibiyi ƙadarawa da yawa kan su zo a ƙaddamar da littafin nan. Wasu da yawa suna so su yi, amma suna kallon wasu abubuwa haka ba su ba da gudunmawa da ta kamata ba. To amma a nan na ƙara tabbatarwa da cewa malam universal ne, na kowa ne. Da na buɗe ido na na irin mutanen da Allah ya sare mun na gayyato wasu, da yawansu ba ƙadirawa ba ne, su ne 'yan kwamitin da suka shirya ƙaddamar da littafin nan. Duk wanda na gayyata zan gaya mai cewa ga abin da muka tsara za mu yi, amma abu ne na Malam Kabara. Abin da suke ce min, Malam Kabara nasu ne, na al'umma ne, na musulunci ne gabaki ɗaya. To haka suka zo suka dafa, sun sa kuɗinsu, sun ba da lokacinsu, sun ba da tunaninsu. Kuɗi ba zai iya biyan abin da wannan kwamitin suka yi ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Da aka buga littafin ana cikin yadda za a ƙaddamar, kwamiti suka ce su a gurinsu da ɗan malam babba da ɗan malam ƙarami duk ɗaya ne, da ɗayan malam mace da namiji duk ɗaya ne. Duk jinin da yake jikinsu shine jinin Amirul Jaishi. Ɗaya 'ya'yan malam an kai musu littafi sun gani sun sa albarka. Haka alhamdulillahi ɓangaren 'ya'yan malam maza su ma mun bibiya da gaske. Ina ga wa'inda ba mu iya samu a kwamitance mun gansu ba, ba za su wuce mutum uku zuwa biyar ba, wanda su ma kwamiti ya yi iyayensa na yadda zai gana da su domin a ƙaddamar musu da aiki. Wasu daga ciki suka yi fatan alkhairi, wasu kuma kwamiti ya musu uzuri cewa wala Allah hidimar al'umma ce ta ɗauke musu hankali, shi yasa ba a samu damar aje a gabatar musu ba. Amma alhamdulillah kwamiti ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tuntuɓar duk wani ɗan Malam Kabara akan wannan aikin. Allah ya saka wannan kwamitin da alkhairi. A ƙarshe saƙona guda biyu. Na farko ga Alu Kabara, zuri'ar Maulana Amirul Jaishi, maza da mata, ‘ya'ya da jikoki, babba da ƙarami, cewa kamar yadda suka fi ni sani ne, ita baiwa ta Allah, Allah ne yake zaɓar wanda zai bawa. Daga ciki akwai baiwar da zaka iya zaɓa kamar gidan da kake so ka siya ko mota, amma baiwa ta mahaifi wannan Allah ne yake ba da ita. Idan Allah ya so, in ya ga dama, sai ya zama rikakken ɗan fashi ko mutumin banza ya zama shine mahaifinka. Kuma ko da limamin harami zaka zama a rayuwarka, wannan ba zai goge a cikin tarihinka ba. Idan kuma Allah ya so a mashi'arsa, sai ya sa ka zama ɗan cigari bijimi ko Shehu Nasiru Sha Tambaya. Tsatsan da suka yi wa addinin musulunci hidima sama da shekara 200. To wannan baiwa ce Allah ya yi muku ahalin Malam Kabara. Kuma alhamdulillahi duk wanda ya raɓe ku da sunan hidima a janabin Malam Kabara ƙauna ce. Idan da neman kuɗi ne, wala Allah wani zai nemi wani babban ɗan siyasa ko wani babban attajirin ne, wala Allah zai fi samu. In neman ɗaukaka ce ita ma, wala Allah sai mutum ya koma TikTok ko Facebook ya dinga cin mutuncin mutane ko yana yaɗa abin da musulunci bai yarda da shi ba, cikin ƙanƙanin lokaci zai yi trending. Amma duk mutumin da ya kalli wani abu na Malam Kabara, to ya kamata a kalli kimar Malam Kabara a tattare da shi. Kuma ahalin malam gabaki ɗayansu a gurinmu masoyanmu ne, kuma muna yi musu addu'a tare da fatan alkhairi. Allah ya mutunta mutuncinsu saboda mutuncin manzon Allah. Allah ya martaba kimar su saboda martabar Annabi Muhammad. Sannan ina fata Allah kai mu lokacin da duk wani ƙura da muke ji muke gani Allah zai kawar da ita.
Allah ya inganta zumuncin Malam Kabara don hidimarsa ta ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmai. A ƙarshe tambaya zan yi, masu saurare, akwai wani aiki da na sa a gaba. Akwai wani aiki da na sa a gaba zan yi, masu saurare ku bani shawara. Na yi littafi shafi 20, shafi 50, shafi 100, shafi 200. Gashi na yi shafi 333 na Malam Kabara. Ina ƙudurin zan yi wani littafi shi kuma akan bakan damar littafi na akan Annabi alaihi salatu wassalamu. Duk abin da musulmi ya kamata ya sani akan Annabi shine abin da littafin zai ɗauka. To shafi nawa ya kamata da kenan wani? 63? Ciyaman, nawa kace? To shafi 1000 za a yi littafin, dama shi ne kudurinsa.